نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Muna addu'a Allah ya karɓi wannan ibada da muka yi da ibadodin da muka yi baya da wannan za mu yi a nan gaba. Babin da za mu tashi yau yana karantar da mu babu salatul khawfi, babe game da sallar tsoro, sallar yaƙi, sallah ta rashin natsuwa, sallah ta rashin hankali ba kwance ba. Duk da kasancewar sallar sallah ce wadda babu aminci cikinta, ko shi ana yi maka mamaya, ko shi ana kawo maka hari, to amma kuma ba a yi maka uzuri ba ka yi jinkirin sallah. To kun ga jama'a, ina ga wanda yake lahiya lau, bai da wani uzuri na rashin sallah a cikin lokaci. Nan yaƙi aka yi, ko shi kana mutuwa, amma aka ce ma ka yi sallah cikin wannan yanayi. Shine sai Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Suratul Baqara, sai Allah madaukakin sarki yake cewa hafizu ala salawati was salati da wusda wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbanan fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah ya ce ku tsare akan salloli guda biyar cikin jam'iyya ku bayan Allah. Sallah asuba kakka yadda ka yi ta kai kadai. Wasu suna kuskure, ba su tashi sallah asuba sai rana ta kusan bullowa. Zunubin da za a baka, wata ibada wadda za ka yi ba ta iya kwabarin din wannan matsalar. Imamu Zahabi ya kawo wata kissa game da wani mutum da ya yi jinkirin sallar la'asar sai da lokacin ta ya wuce. Ya yi jinkirin la'asar bai samu yi ba, sai ya biɗi masallatayin Busura, sai ya zazzagaya su gaba ɗaya, sai ya cimma masallatayin kad gulle kad duk an ƙare sallah an ruruhe. Wato da in aka yi sallah duk masallatai jawo su aka yi a ruhe saboda kada a shiga a yi sata. To da ya fahimci ko ina an yi sallah asar bai samu ba, sai ce ai hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallah a cikin jam'i yana da daraja ko lada 27. Don haka tun da ya ga shi ɗaya samu, sai ce bari ya yi sallar la'asar su 27. Kaga ya kure. Domin mi? Abin da ya san in kai sallah kai kadai lada guda za a baka ko daraja guda. To amma in kai cikin jam'i za a baka daraja 27 ko kuma lada 27. Sai ce to tun da guda zai samu, bari ya yi sallar la'asar so 27. Ya ko kabbarta sallah, yi ɗaya ka duk raka huɗu ya sallame, duk raka huɗu ya sallame, sai da ya yi la'asar so 27. Ko da ya ƙara sallar ya gaji, sai kwana ɗauke, sai ya maholkin ga wasu mutane nan suna saman dawaki harare, suna cikin tuwahi harare, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shina jagorantu ya wuce gaba sun biyo baya. Shi ko shina saman doki baki gurgu, yana son ya cimma waɗancan kuma ya kasa cin musu. Sai ya bugi dokin da ƙarfi, dokin da ya sha bulala cikin maholki, da ya sha bulala sai dokin ya magana, ya ce misa kaka wahalshe ni? Sai ce ka yi ƙoƙari ka ritsi waɗancan, ka cimma waɗancan dawaki, su nake son ka shiga cikin wancan hori ɗin. Sai ce ai ba mu cimma waɗancan. Sai ce saboda mi? Sai ce saboda waɗancan da suke saman dawaki da hararen raunna sun yi sallar la'asar cikin jam'i, kai ko ka yi sallah kai kaɗai. Kaga duk sallolin ga da yi 27 yana ta sallah ya sallame, yana ta sallah ya sallame har sau 27, shi kaɗai ya yi sallah saboda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna ganewa? Don haka sai Allah ya ce hafizu ala salawati, ku tsare akan salloli. Sai ce was salati da wusda, ku tsare sallah wadda take ta tsakiya, sallah mafificiya. Ita ce malamai suka ce manzo Allah ya faɗe cikin Bukhari salatul asri, shagaluna an salatul wusda salatul asri, sun shagaltar da mu akan sallar tsakiya, sallah mafificiya ita ce sallar la'asar, kamar yadda suka shagaltar da mu Allah ya cika kaburburan su da gidaddajin su da wuta. Kaga nassin hadisi ya nuna salatul wusda ita ce sallar la'asar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu kuna masu da'a zuwa ga Allah.
Kenan in za a yin sallar, za a yi sallar a tsaye ya hilada bisa ga yi a zaune. Sai Allah ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoron kafirai, to farijalan, ku yi sallah kuna tahiya, aw rukubanan, ko ku yi sallah kuna saman abin hawa. Kai kenan sallah idan ana cikin natsuwa ku yi sallah cikin aminci, amma in kuna cikin tsoro, kuna cikin yanayin ɗaɗɗaɗɗen rayuwa, kuna tahiya, sai Allah ce to ku yi sallar nan farijalan, kuna tahiya ga ƙasa, aw rukubanan, ko ku yi sallah kuna saman abin hawa. Sai Allah ce fa iza amintum, idan kuka samu aminci, kuka samu natsuwa, faskurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, to ku ambaci Allah kamar yadda Allah ya sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba. Sai malamai suka ce kenan in akwai natsuwa ba yaƙi aka yi ba, ka yi sallah ka cikin natsuwa, ka yi sallah cikin aminci, ka yi sallah cikin walwala, kowace gaba da kowane rukuni ka ba da haƙƙinsa. Amma in ana yaƙi ba magana ba da haƙƙi, istawu itadilu tarasu wala taktalifu khadhu, duk babu wannan saboda yaƙi ya kai. Ana sallah ana gudu, ana sallah ana magana, ana sallah ana hillakanu, jini na balci, amma kuma haka za a yin sallah. Don haka za mu tattauna a wannan babe, babe ne wanda zai karantar da mu sallar yaƙi. Ya ya kamata in ana yaƙi a yi wannan sallah. Irin wannan sallah ta taɓa kama mu Tudun Wada, ni ta kama gani wani babban masallaci aka buɗe. Da aka buɗe masallacin sai muka je muka sanya littafin Ɗan Fodiyo cikin masallacin. Ni jagoranci sa littafin, sunan littafin Sauqul Umma ila Ittiba'is Sunna, wato gargada al'umma zuwa ga biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To matsalar da ke faruwa, duk cinkoson da ka sani a cikin jihar Sokoto, to inda ni wa'azin yana cikin cinkoson da suka yi kowa yan bid'a. Don haka da aka samu labarin an gayyatan, kuma na buɗe littafi mun sashi doron narba za mu yi karatu magariba zuwa isha'i, sai aka zo aka zagaye masallacin da area boys da yan tauri da addunoni. Ni ko na aje mota ta can makaranta ta fakon idi, sai ni kamo hanya da ɗalibai, ni ban sani ba. Sannan wannan duk an kasa su zagaye wannan masallacin ba su san ne ba da ido, in sun ganin ba su gane. Wasun su ni in ni gane su na san su, saboda shi da tashi. Don haka da aka zo ina isowa kusa ga masallacin sai ni ji ana cewa ga hicen, ga hicen, ni ban sani ba. To da cewa ga hicen, ga hicen, kaga bai da ganewa, kawai sai ɗaya ni shiga masallaci. Ina shiga masallaci an ka da sallar magariba, ana muna cikin sallar magariba sai mun ka ji ana sarar tagat masallaci, tagogin masallaci kikikit kikikit. Ina ciki muna sallar magariba. Akan haka ashe su 'yan shiyar waɗanda suke ahalin sunna sun samu labarin abin da za a zuwa a kai hari a kansa. Har da kwamishina police da zorin wannan wurin don ƙone wurin sun kai, sai suka ce kuma ni turo a ƙone wurin. Ashe wani dattijo yana nan yana bidiyon abin da suka yi. Ko da kwamishina ya isa wurin sai ya bincika cewa a kira ni. Ni ko ina cikin garka muna karatu bakin garka da su bayan ana bugo mini waya, sai dai ni ce jama'a dakata akwai uzuri, sai ni kama haya ina zai, sai dai wani dattijo ya ce Allah taimake ka, waɗanga ƙarya suka yi, ka ga yadda bidiyon yake ta taga ni ɗauke su hoton su suna ƙone wannan masallaci. To haka aka yi sallan nan, sallan yaƙi. Ina ruku'i ana can ana gadi na, ma muka kahun kaddararrun iri na su kuma suna cikin sahu. Haka aka yi sallan nan, sallah babu aminci. To kai ma in ta kama ka haka za ka yi sallah. Za mu karantar da hadisai yadda ya kamata a yi sallar yaƙi. To jama'a yanzu ga muna cikin aminci, muna cikin natsuwa gwargwado. To amma ya za mu yi mu yi sallah? To sai mu yi sallan nan cikin natsuwa, kada mu yi gaugawa. An gane ko? Mu ba kowace gaba haƙƙinta. Karatun Fatiha, yankin aya a tsaya, yankin aya a tsaya, kamar yadda ya kawo cikin Albani ko ba haka cikin sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan karatun sura ita ma haka, sannan a yi ruku'i haka a sallami. To za mu ji ya kamata a yi sallar yaƙi. Idan yaƙi ya kama ana yaƙi tsakankanin musulmi da musulmi, ya kamata a yi sallah. To kun ga in ana yaƙi ba magana ta yi arwala, don in ka ta arwala yana isa, in ta kama ma a yi sallan babu ruwan, babu arwalan, babu taimama, sallah ta yi. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atu aqwalun yahkina mazhaban yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikan wal ada'u fihi li ashhaba. To Allah ya samu dace. Babu salatul khawfi, babu game da sallar tsoro. An Salih bin Hawat, an karbo daga Salih dan Hawat. An man sallah, shi ko ya karbo ga wanda yayi sallah ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawma zatin riqa, ranar zatin riqa. Misa an kira wannan yaƙi zatin riqa? Malamai suka ce an kira shi zatin riqa saboda sahabbai sun yi tahiya a cikin yanayi na jarabawa karamcin abin hawa. Za a samu abin hawa ƙwara guda, amma ya ta'aqqabahu, mutanen da ke bin bayan wannan abin hawan sun kai su 10.
Don haka sai a ce kai ka hau, idan kai ta minti 3 ka jiɗo ko minti 10 ka jiɗo wani shi hau, sauran duk suna ƙasa saboda ƙarancin abin hawa. Sannan kuma bayan ƙarancin abin hawa ga duwatsu ga kwazazzabo, sannan ga shi babu takalma. To sai kawahun sahabbai da Annabi sallallahu alaihi sai suka kama tsatsagewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai suka kama tsatsagewa, jini na balci. Shine sai aka kira wannan yaƙi gazwatu zatir riqa, yaƙin da ƙawahu suka tsatsage. A ba abin mamaki ba ne. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba su da abinci mi suke ci? Kunnuwan ganye suke ɗebowa suna ci. Suka ce muna gane lallai mun ci kunnuwan ganye saboda caccagewar laɓuttan mu akan wannan tattamna wannan ruwan. Amma kai ka ci shinkafa da miya wai sai ka ce wallahi akwai talauci. Wani ma ya kai sa'a sai ya dan ci nama, baki yayi matsi, amma duk da haka nan ba ka gode ma Allah, wallahi tsaya ake ciki, wallahi garin sai a hankali. To shi za ka gode ma Allah. Mus'ab ibn Umair ko da aka kashe shi gaba ɗaya ko tuwahin sa bai da zanin da za a yi masa likawani ma babu. In aka roye huskarsa kawahunsa za su hito ga hili, in aka roye kawahunsa kansa zai hito ga hili. Manzo Allah ya ce ku ruhe masa al'aura, a ɗebo kunnuwan tsamre da na hakukuwa a ruhe kansa, a daddale shi haka nan cikin kabari. Mus'ab ibn shi an ambasada na farko wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taba aikawa a duniya. A hadisin Abu Dawuda an naɗa limami a Quba bai da tuwahi sai da ya sa kaya ya kakkance tuwahin da zai ruku'i. Wallahi tuwahi sai da ya sa kaya. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awali kullukuma saubaini, ai ba kowane ku adda kala biyu ba, ku sa kaya ku kance tuwahi ku je ku yi sallah. Allah mu diba ni'imar da muke cikin su. Duk da kasancewa yanzu ana cikin yanayi na cin dussa, dussa ga ta tumaki saboda cin amana mutane sun mai da abinci, dussa kwai da kwai ita aka dambu da ita. Wani ce wallahi da ya ci ta ya aza alkuskus na, nace talauci na wallahi. Wai an gyara ta an bulɓula mata magi, an sa mata abubuwa, ita kuma kamar alkuskus. Kaga an ci amana akuyoyi, an hana musu abincinsu, mutane sun koma suna cin abincinsu. Yau shi mu in ka ba da awa 2 a fakon idi katte baka samun zogale, sai dai ka samu sure ko rama. An tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka kakkaci jalof gida ka ce wai ba ta ji mai ba, to ta ji mai ka so eh ko ba ta ji mai ba ka ci ta haka sunna. Allahu akbar. Na'am. To an karbo daga Salim ibn Hawat, ya karbo daga wannan da ya sallah tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gazwatu zati riqa, lakin da aka kira zati riqa. Yanzu ina tambaye ku me zati riqa, me za cewa yaƙin da kawahun sahabbai suka yi mi suka caccage saboda karamcin abin hawa da kuma takalumma da kuma kwazazzabo da zahin rana da duwatsu. Jama'a muna ganewa ko? Shine sa kawahun suka caccage sai an kira shi gazwatu zati riqa. Salatul khawfi, sallah yaqi, ga da karatun yake. Anna da'ifatan, wata jama'a, min ashabi, cikin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, saffat ma'ahu, sun yi sahu tare da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa da'ifatan, wata jama'a, wujahal aduwi, ita kuma ta huskanci abokan adawa. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'atan, sai Annabi yayi sallah da waɗannan da a tare da shi raka'a ɗaya. Thumma thabata qa'ima, sa'annan ya tabbata tsaye. Wa atammu li anfusihim, sai suka cika sallah ga kawunansu. Sun mansarafu, sa'annan suka juya. Fasafu wujahal aduwi, sai suka yi sahu suka huskanci abokan adawa. Wajatil da'ifatul uhra, waccan jama'a ta daban sai ta zo. Fasalla bihim raka'atul lati baqiyat, sai sallah tare da su ga raka'ar da ta rage. Summa sa'annan sabata, ya tabbata, jalisan, zaune. Wa atamu li anfusihim, suka cika sallah ga kawunan su. Summa sallama bihim, sa'annan ya sallame da su. Muttafaqun alaihi wa hadha lafzu Muslimin. Wa waqa, wannan hadisi ya abku fil Ma'arifa, cikin littafin Ma'arifa, Ibn Manda, na Ibn Manda, an Salih ibn Hawad, daga Salih dan Hawad, an abi, daga babansa Hawad. Kun ga hadisi yanzu ya samu isnadi lahiya lau. To abinda ake nuni da wannan hadisi na yaƙi shine a kasa jama'a kashi biyu. Kashi na farko su tahi suna sallah, Annabi na gaba. Kashi na biyu suna can suna kare kahirai. To tunda ko da masallar yaƙi raka'a biyu aka yi don ƙasar ce tahiya ce. To in an kai raka'a ɗaya ga waɗanda manzon Allah ya wa raka'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsaye nan, sai su tunwaye raka'a ɗaya da kansu su sallame. To kaji inda aka sallama a riga liman kuma sallah ba ta da matsala, shine sallar yaƙi.
In an baka asami aka ce wani wuri ne liman aka riga liman sallamiya kuma sallah bata lalace ba, sai ka ce ga sallar yaƙi. Domin in manzon Allah ya bada raka'a ɗaya, raka'a ɗaya da ta rage mamu za su tunwayewa, sai su sallame, sai su sake isa wajen hagen yaƙi, waɗancan da ka yaƙi sai su yo baya da baya su dawo. Allah sa na gane. In suka dawo sai su kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kabbar harama ɗaya da su yi, sai ya ba su raka'a guda. Haka ne ko? In ya ba su raka'a guda sai su tashi su kawo raka'a ɗaya, in ya sallame sannan su ma sai su sallame. Saboda amma in ana wannan in zamo yaƙi bai kai yaƙi wallahi. In yaƙi ya kai yaƙi babu magana ai haka. Ana sallah ana yaƙi ana magana. Allahu akbar a hilla kai. In ya kana abubu wa iya can ga kahiri na bayan ka wallahi. Kakka da wala gashi nan duke duke na kai tai ana sallah ana dumi. Saboda ko shi ana imama mamaya.
Ana gata ka.
Eh?
Ka ce idan ga raka'a ta biyu ɗin in ya yi raka'a ta biyu zai sallame, su kuma su ci gaba da ɗaifa ta biyu sai ta zo ta yi da sallar ta sannan.
A'a, raka'a ta ɗai yayi raka'a da su za su bi shi. In suka bi shi su waɗancan suna can suna fuskanta abokan adawa. In yi musu raka'a ɗaya sai ya yi tsaye. An gane ko? Zai tsaye, su za su tashi su wannan don siga kala huɗu ce, yanzu kala guda ce muka waɗi. Su za su tashi su kawo raka'a ɗaya su sallame. Suwa su waɗanga da ya bar sallah sai su fuskanci abokan adawa. In suka fuskanci abokan adawa waɗancan sai su sake dawowa, waɗancan da ba su yi sallah ba sai su yi kabbar harama bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko bayan limamin su. In suka yi kabbar harama sai ya ba su raka'a ɗaya, shi Annabi sallah ta cika, sallamiya za su yi, su ko sai su tashi su kawo mi, su kawo raka'a guda. Waggar ruwaya haka ta zo. To kun gane ko? To akwai ruwaya ta biyu ga ta nan wadda tana da saɓani akan waggar ruwaya da muka karanta. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala gazautu na yaqi ma'a Rasulullah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qibala Najd, kusa ga Najd. Najd shiya ce. Da kuna jin dan tarihi na da aka ce tsoho daga ina kai to yace daga Najd, tsohon Najd ko? To Najd di shiya ce, kamar cikin Sokoto ko akwai wuri kaza akwai, to shiya ce, suna ne na shiya. Mun yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fawa can kusa ga Najadu. Fawa zainal aduwa, sai muka huskanci abokan adawa. Fasafafnahum, sai muka yi sahu da su. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya miƙe tsaye. Fa salla bina, sai ya salla da mu. Faqama ta'ifatun ma'ahu, sai wata jama'a ta tsaye tare da shi. Wa aqbala ta'ifatun, sai jama'an nan ta huskanta ita ko alal aduwi, ta huskanci abokan adawa. An gane ko? Wa raka'a bi man ma'ahu raka'atan, sai ya raka'a da waɗannan da a tare da shi raka'a ɗaya. Wa sajada sajadatayn, yayi sajada sajada biyu. Sun mansarafu, sa'an nan suka juya makana da'ifatul lati lam tusalli, suka tai madadin waɗancan da ba su yi sallah ba. Faja'u, sai suka zo. Faraka bihim raka'a, sai ya raka'a guda tare da su. Wa sajada sajadatayn, yayi sajada sajada biyu. Sun masallama, sannan ya sallame shi Annabi don sallah ta cika. Faqama kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su sai ya miƙe tsaye. Faraka li nafsihi raka'atan, sai ya raka'a don kansa raka'a ɗaya. Wa sajada sajada ce ne, yayi sajada sajada guda biyu sannan ya sallame. Jama'a mun gane karatu irin wanga ne, amma yana da bambanci. An gane ko? Menene bambancin sa? Eh?
Wajen sallama bai sallame ba sai da sun ka kawo raka'a ta ƙarshe, sai aka sallame ta.
Ga wata jama'a ta farko ko ta biyu?
Farko, ta farko.
Na'am, haka ne. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala shahidtu, na halarci salatul khawfi, sallar yaqi, ma'a Rasulullahi, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasaffaina saffaini, sai muka yi sahu sahu biyu. An gane ko? Fasafafna saffaini, muka yi sahu sahu biyu. Saffun khalfa Rasulullahi, sahu guda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal adu bainana wa bainal qibla, abokan adawa suna tsakankanin mu da alqibla. Fa kabbara Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi kabbara. Wa kabbarna jami'a, muka yi kabbara gaba ɗaya. Sun maraka, sa'an na yi ruku'i. Wa rakana jami'a, muka yi ruku'i gaba ɗaya. Sun sa'an nan rafa, ya ɗauka da ra'asahu, kai na minar ruku'i, daga ruku'i. Wa rafa'uhu ma jami'a, wa rafa'ana jami'a, muka ɗauko gaba ɗaya. Sun man hadara bis sujudi, sa'an nan ya duka yayi sujuda. Wasafu alladhi yalihi, da sahun da ke bi masa. Wa qama saful mu'akkaru, shi ko sahun da yake ƙarshe sai ya miƙe tsaye. Fi na hadal adu, wanda ya huskanci adawa, ya huskanci abokan adawa. Falamma qada sujuda, lokacin da Annabi ya kare sujuda, qama saful ladhi yalihi, sai sahun da ke bi masa ya miƙe tsaye. Fa zakara hadisi, an ɓaci tun wayan hadisi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, summa sajada, sa'an yayi sujuda.
Wa sajada ma'ahu saful awwal, sahu na farko ya sujuda tare da shi. Falamma qamu, lokacin da suka miƙe, sajada saffu sani, sai sahu na biyu din can yayi sujuda. Summa ta'akhkhara saful awwal, sa'an nan sahu na farko yayo baya da baya. Wa taqaddama saffu lahu, ya ambaci tun waya wancan hadisi. Wa fi akhirihi, a ruwaya ta ƙarshe, summa sallama annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sa'an nan manzo Allah ya sallame, wa sallamna jami'a, muka sallame gaba ɗaya. Kun ga idan an kai sallar kasawa an kai kashi biyu. Wanga kashi na tana fuskantar abokan adawa, wanga kashi shi ko shi na ana bara sallah. To amma inda matsalar take, waɗancan da ka fuskantar abokan adawa su a bayan annabi, wai su a gaban annabi, shi ko annabi na tsakiya. Su ko waɗanga da annabi zai ba sallah, su ko suna nan tsaye. Don haka waɗancan suna nan kare annabi suka yi da ƴan uwansu, ba sallah suka yi ba, yaƙi suka yi. Amma ko wani ya yi tsaye inda yake bai daga ba. In ka tsaya nan tsaye da kai baka ƙara bawa, sai dai in an kawo ma hari ka duke ka yi botso, kana nan tsaye ka kahun. Don akwai abin da aka son a yi da kai, kariya. Da annabi ya ba waɗanga da suke mamu ne suna baya ne raka ɗaya, ya yi sujuda, ya ɗauko daga sujuda, waɗancan kaga suna can suna kariya. Da ya ƙare musu raka ɗaya, sai waɗancan da suke yaƙi sai suka yo baya, waɗanga da aka ba sallah raka ɗaya sai suka yi mi, sai suka yi gaba. Sai annabi ya sake ba waɗanga raka ɗaya. Jama'a kuna gane karatu? Ya sake ba su raka ɗaya. Kun ga shi annabi sallah ta yi mi, ta cika. Waɗancan amma suna nan suna yaƙi.
Kuma suna nan riƙe da sallah.
Kuma suna riƙe, ba sanda ba kai ko takobi dai.
Sallah, sallah.
Ok, suna nan suna riƙe da sallah, yawa. To da ya ƙare ba su raka ɗaya, sallah ta cika, sai su waɗanga da suke yaƙi sai suka yo baya da baya don sun haye sallolinsu. Da annabi ya tabbatar da sun tuwaye sallolin, yaƙi bai kai yaƙi ba, in ya kai yaƙi na ga muku ba a wannan. Da annabi ya tuwaye tabbatar da sun tuwaye sallah, sun masallama bihim wa sallamna jami'a, ya sallame musu ma suka sallame gaba ɗaya. Sallar ba da su an ka fara ba, amma da su an kai mi, da su an haƙari. Ko mu dan gwada ku da fatan dai a bari in mun kare sai mu dan, in mun kai inda za mu tsayawa sai mu dan nuna kila yadda ya kamata ku yi ko da ta kama. Ba a son mutum ya zamo ga harkar ibada ya zamo bai san abin da shi ba, an gane ko? Ana son ka iya duk waɗannan abubuwa saboda in case ko ana kawo mahari, ka a kai mahari haka da dada mahari a cimma huskar ka far Allah ya isa. A'a, ana son da an bugo ka riƙe, ka mirda, ka juya, ka gane irin dai komi kaya. Amma an ka zamo saruru hankazami akwai matsala. Eh, mi kace malam? Eh, a kai yukan mi an zo ai an wuce wurin nan, duk ya zamo abin ga habaru kana. Wali Abi Dawud min an Abi Ayyash az-Zuraqi radiyallahu anhu mislahu, misalin wannan hadisi. Wa da ya kari innaha kana bi Usfan, wannan sallah an yi ta a wata shiya da ake cewa Usfan. Walin Nisa'i min wajhin akar an Jabir radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam salla bi da'ifatin, lalle manzo sai sama yayi sallah da wata jama'a min ashabi, cikin sahabbansa, raka'atayn, raka'a biyu. Sun masallama, sa'an ya sallame, waɗancan aka yi musu raka'a biyu. Sun masalla bi akharina raka'atayn, sa'an aka sake sallah da wasu jama'a raka'a biyu. Sun masallama, sa'an ya sallame. Kun ga garwaya tana dan matsala ko? Ne ya nuna raka'a huɗu na ra'ayi. Sahu na farko waɗanda suka zo mamu na farko za a yi musu raka'a biyu a sallame. Su kuma mamu na biyu in suka taho su ma a yi musu raka'a biyu a yi mi, a sallame. Ya zama raka'a na kenan? Raka'a huɗu. To ruwayoyin duk da suka zo game da sallar yaƙi raka'a huɗu mafi yawa suna ɗan rauni sosai. Wa mislahu li Abi Dawud an Abi Bakrah, irin wannan hadisi ya zo ga Abu Dawud daga Abu Bakara. Wa ana Huzaifa radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla salatal khawfi, yayi sallah sallar yaƙi bi haula'i da waɗancan raka'atan raka'a ɗaya, wa bi haula'i da waɗancan raka'atan raka'a ɗaya, wa lam yaqadu, babu wanda ya ramka. To kun ji wani rikici. Duk hadisan da mun haka raka'a nawa akai? Biyu. To wanga ga wanga ya zo da raka'a huɗu, wanga ya zo da raka'a ɗaya ɗaya. To hadisan da ya zo da raka'a biyu su suka yi inganci. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nisa'i wa sahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban al-Busti ya inganta hadisi, ya ce hadisi ne sahihi. Wa mislahu, irin wannan hadisi ya tabbata inda Ibn Huzaima, wajen Ibn Huzaima, an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah shaida da su. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatul khawfi, sallar yaqi, raka'atan, raka'a ɗaya ce, ala ayi wajhin kan, akan kowace huska ta kasance. Shi ma Bazzar ya rawaito hadisi bi isnadin da ifin isnadin yana da rauni. Sallar yaƙi kan ba raka'a ɗaya ce ba, raka'a biyu ce. Haka hadisin da ya zo da raka'a ɗaya ce kowane lokaci, kowane yanayi an ka samu kai ayi raka'a ɗaya, bai inganta ba. Wa anhu, an karɓo daga laysa marfu'un, hadisi marfu'i, laysa fi salati al-khawfi sahawun, babu qabliya babu ba'diya ga sallar yaƙi. To kun ji wani abu kuma. Sallar tsoro Ko qabliya ta kama ka baka yinta. Ah, to tsaya nan kai qabliya, wani ya ma qabliya kai ma. In ba'diya ta kama ka, ita ma baka yi ba'diya ga sallar yaƙi. Allah ya sauka. To sallar an ce ma ka rage, balantana ka yi ba'diya. Sai dai hadisin sanadi ne yana ɗan rauni sosai, shine sa akhrajahu Daraqutni bi isnadin da'ifin, isnadin mai rauni ne. To a samu mutane guda huɗu sai su zo mu su dan komo nan, sai mu dan gwada waccan sallah. Mutane huɗu. Mutane huɗu, eh. Sai ka fuskanci gabas. Bismillah. Na'am, bismillah, Huzaifa. Misali waɗanda su biyu ga sunan, su ne a gaba, su ne a baya. Ina mutum biyu? Mutum biyu su koma gaba, mutum biyu su ta can gaba, can ita ta ya. To a samu mutum guda sai ya tsaya tsakiya, sai ya zama shi liman. Wani ya taso. Ku ƙara ba, ku ƙara ba, Hassan. Na'am, na'am, ai sauri, lokaci na ta. Wane ne zo? To ga ayawa.
Shiga gaban su.
A'a, ba gaban su ba, tsakiya ne. To yanzu bayan an yi ikama da yake kun ga ana sallar nan cikin target, waɗanda da suke gaba su ne annan, ku ƙara ba gaba kaɗan. Su waɗanda da gaba su an matsayin kariyar kahirai, suna kare wanga da zai ba da sallah, alhali kuma nan inda suke tsaye ba su ɗagawa, suna nan tsaye, don in sun ɗaga an samu matsala. Don haka idan liman ya yi kabbara harama, da su waɗanda na can baya da su waɗanda duk za su yi kabbara. Amma inda matsala take, su waɗanga yanzu ba su za a wa raka'a ba, ga waɗanga da suke baya su za a wa raka'a. Don haka sai mu ce kila misali liman yanzu ya karanta Fatiha da sura a gurguje, tunda sallar yaƙi ce, bai yawa ya ja Bakara ko Ali Imrana ko Ma'ida ya kawo hari duk amma mai hal liman. Don haka lokacin da ya karanta gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, irin su mallama alam na shari'a da sauransu, ƙananan suraraki, to sai ya yi ruku'i. In ya yi ruku'i, in ruku'i sai su bi kama munka na baya, su mallam Huzaifa. Na'am, in ruku'i, kabbara harama, Allahu akbar, to sai ka yi ruku'i. To wannan da ya yi ruku'i, yanzu ya yi ruku'i, mamuna sun yi ruku'i. Ku kuna nan kuna sanan kahirai nan inda kuke ku su mallam Husaini.
Sai dai ba ku yi kabbara ba.
Ba ku yi kabbara harama ba a?
Muna kabbara kai mana.
A ku yi kabbara a ƙwarai ko.
Ai limamin ku guda ne.
Limamin ku guda ne, yanzu ya yi kabbara, sai dai ku kuna nan tsaye wajen kabbara harama, ya yi ruku'i, ɗauko daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Sai mu tafi da cewa ya yi sujuda, yi sujuda su bi ka, ku yi hankuri. Ku ƙara bacan ku. Yanzu ya yi sujuda, ɗaukako daga sujuda.
Sauri don gwadi ne aka.
Eh, gwadi na aka yi ba sallar ƙwarai ta aka yi ba, dole ɗaukako a Allahu akbar. To sake yin sujuda. Liman ya mai da abin kamar abin har ka yi. To ɗaukako, ka ɗaukako Allah. Na'am, to yanzu liman ya yi raka'a ɗaya, don haka yanzu waɗanda ɗaukako mallam Bello, a la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Limamin ku ya tashi tsaye, kuna zaune haka kuka sallah. To na'am, to yanzu waɗanga mamu za su wawware, wanga kai sai fa ku gehe, wanga gehe, sai ku yi gaba, sai su waɗanga su yo baya. Eh, ku koyo baya. Kaga already waɗanga na gaba yanzu suna da raka'a guda. Ku riƙe takuban kuwa. Bello, ku riƙe takobi wa. Aha. To liman, la ilaha illallah, liman ga kuma matsala ce. Sai ya sake musu raka'a ɗaya. In yayi musu raka'a ɗaya, so ɗaukako, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. In musu sujuda. Na'am, in yayi sujuda ya ɗaukako, na'am. Sake sujuda, ya yi sujuda, ku bi shi. Na'am, to kaga zama da kai yanzu, kai zama da kai, kai mi? Kai tahiya, haka ne ko? Saboda raka'a biyu gare shi. To in yayi tahiya, waɗancan su raka'a nawa gare su? Raka'a guda. Waɗannan nawa gare su yanzu? To akwai ruwaya da an ka nuna kowa zai cika sallah ce, wagga mun karanto ta baya. Akwai ruwaya da an ka nuna shi liman yanzu sallame za shi. In yanzu ya sallame, wa sallamna jami'an, sai ya zama kowa ya raka'a ɗaya ɗaya ɗaya. Akwai wagga ruwaya mun karanta ta, amma tana da rauni. To ruwayar da ta nuna cewa za a tunwaye sallar raka'a biyu biyu, to su ne waɗanda za su sa tsaye, ku tashi tsaye, ku tunwaye raka'a ku. In kuka tunwaye raka'a ku, sai ku sallame.
Shi liman ya zama ne.
Sai liman ya sallame. Liman ko da babba na ai, ko ga yaƙi ba a kashe liman. An gane ko? A ga sallah akwai rikici ba gare ta. To yanzu in kun sallame, kun san abin da aikin ku, Sallame sallah mutum ba ta hiyata za ku yi ba, kun sallame sallah ta gita. To yanzu sai ku yi mi?
Gaba.
Sai ku yi gaba. Sai waɗanga su dawo su ma su tun haye mi? Su tun waye sallar su. Akwai ruwa da aka nuna liman bai sallamewa.
Eh, yawwa.
Liman bai sallamewa, yana nan zaune. Yana nan zaune, an gane ko? Su sai su tun waye raka'a su. Ku tun waye raka'a ku, ku yi hankuri. Allahu akbar. Su mallam Bello ana nana sallar yaki. Na'am, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Na'am, bismillah.
Kaga yanzu kai za ka sallame sai su sallame.
Shi liman yana nan yanzu ya sun cimma yana tahiya. Lokacin da suka cimma yana tahiya sannan ya sallame. In ya sallame sai a yi mi? Su sallame, waɗanga su sallame. To waɗanga da a tsaye sun yi kuskure gaskiya, ga ka'ida zama za su yi su ma su yi tahiya. Zaman ana yaƙi amma ana target. Kun san zaman dole sai an yi zaman tahiya. Don haka in liman sallame sai ya sallame, liman an kare shi a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsayin su zama za su yi.
Maimakon tsayin da za ku yi zamne za ku yi, sai liman ya sallame sai ku sallame. Shine summa sallamna wa sallama bihim. Liman ya sallame muka sallame. Jama'a mun gane? Wallahu alam. Barakallahu fikun.
Jazakumullah.
To babu salatul idaini, babu game da sallar idi biyu. Sallar idi, sallah karama da sallah babba. Allahu akbar. Sallar idi za mu tattauna yau guda biyu. Sallah karama da sallah mi? Da sallah babba. An Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-fitr yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhihi an-nas. Rawahu Tirmidhi. Wa an Aisha, an karbo daga Aisha radiyallahu anha, Allah shi da ita, qalat ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce alfidiru sallah karama yawma yuftiru nasu, ranar da mutane mahi yawa suka yi sallah, ita a sallah karɓaɓɓa a wajen Allah. Duk lokacin da aka taru cikin jama'a mutane mafi yawa suka yi sallah, sai aka samu ɗan tsirari ɗan ƙwarori waɗanda suka yi sallah, to sallan mafi yawan mutane ita ce karɓaɓɓa sallah a wajen Allah. Alfidiru yawma yuftiru nasu, sallah karama ita ce ranar da mahi yawan mutane suka yi mi? Suka yi sallah. Wal adha, ita kuma layya, yawma yudahin nas, ranar da mafi yawan mutane suka yi layya, ita ce layya mahi soyuwa a wajen Allah. To sai malamai suka yi magana suwa a annasu nan, don a kula suwa aka ce ma annasu. Imamul Barbahari a cikin Sharhi Sunna cewa yayi annasu, ya ce mutanen da aka ce ma annasu, mutumin da ya tsaya akan gaskiya ko shi kadai ne ana kira ne annasu. In dai akan gaskiya yake, yayi tsayi akan gaskiya, to shi ana kiransa annasu. Don haka kenan ana nufin waɗanda suke akan gaskiya suka yi sallah wannan wuri, to su an mahi karɓaɓɓen sallah a wajen Allah. Jama'a mun gane annas? Don ka a samu yoyoyin jama'a masu mugun yawa amma ba su akan gaskiya, kuma a ce sallar su ita ce ta zama ingantatta. An Abi Umar bin Anas an Abi Umair bin Anas bin Malik radiyallahu an umumatin lahu min as-sahaba anna rakaban ja'u fashahidu annahum ra'aw al-hilala bil ams fa amarahum nabiy sallallahu alaihi wasallam an yuftiru wa idza asbahu an yaghdu ila musallahum. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa hadha lafzuhu wa isnaduhu sahih. Wa ana Abi Umair, an karbo daga Abi Umair ibn Anas ibn Malik, an umumatin lahu, ya karbo daga gwaggononinsa min sahaba cikin sahabbai, anna rakaban wasu jama'a ayari ja'u sun zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fa shahidu suka shaidi annahum ra'awul hilala bil amsi, jiya sun ga jinjirin wata. Kun ga jiya ya ta wuce, babu waya bale su bugo manzon Allah, babu WhatsApp bale a yamaites, babu kaza babu kaza. Don haka tasowa za a yi daga wani gari zuwa inda annabi yake a gaya masa an ga wata. Ko da suka zo gari ya waye gari, an waye gari, sai suka ce manzon Allah wallahi jiya mun ga wata na Ramadana. Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam an yaftiru iza asbahu. Haka ne ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to su yi ƙoƙari su ci abinci, su ci abinci su kare azumin su kenan, tunda an ga wata na Ramadan, na layya, na sallah, na Shawwal. Wa idza asbahu, in gari ya waye gari aka saya ta waye, an ya gazu ila musallahum, su yi sabko zuwa inda suke sallah, sallar Idi. Manzo Allah ya yarda da shaidun kauyawa, manzo Allah ya yarda da jama'an da suka ce sun ga wata. To ya kamata mu fahimci wannan kalma. Sun ga wata suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce to yanzu kan tunda har rana ta wuce to ku kare azumin ku. Wanga azumi da kun kai cikin Shawwal ba azumi cikin Shawwal. Don haka gobe in sai ta waye, don ba a sallar Idi cikin wanga lokaci, gobe in sai ta waye ku ta yi Idi ku yi sallah. Annabi ya gamsu da ganin su ko bai gamsu ba? Ya gamsu. Shi ne sa Dan Huɗu yayi littafi Risalatul Hilalaini, wasiƙa ce guda biyu game da jinjirin wata guda biyu, yayi littafi kusan shahi ya kai 30 game da matsalolin ganin wata.
Yana da kyau idan an samu musulmi wanda yake da imani sun kai su 5 ko su 10 suka ce sun ga wata, wajibi ne a yadda da ganin su, a yi sanarwa a ɗau azumi. An gane ko? Sai dai inda malamai suka cewa ba a cewa a ɗau azumi idan sarki aka gaya masa wane ya ce ya ga wata sai ce a zo da shi, wane ya ce ya ga wata sai ce a zo da shi, sai an tara su sai a ce ina ko haga wata. Suka ce to sun gane wuri kaza, sun gane wuri kaza, sun gane wuri kaza. To akwai wakilai wurin, sai a buga. In aka buga wakilai, kun san wane? A ce eh wane. Kun san wane? A ce eh wane, mun san shi. Kun san wane? A ce to suna suka ce sun ga wata. Allah taimake ka, kai ka gane garinka? A ce a ban gane ba. To ya imanin waɗannan mutane da adalcin su da kirkin su cikin garinka, ya matsayin su? Jama'a kula da bayani. To wanan nan na farko da ka faɗi ɗan daga na ɗan giya na. Na biyu ɗin nan da ka faɗi fasiki na tambaɗaɗɗe na. Na uku nan da ka faɗi ɓarawo na ɗauka akuyoyi. An samu matsalar ganin wata ko ba samu ba? Ba a yarda da ganin su. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba za a yarda da ganin su ba. Amma adalai ne. Shi ne sai ai daga cikin sharaɗin ganin wata aka ce abinda azumin Ramadana yake tabbata, yasbutu saumu Ramadana bi kamali Sha'ban. Azumin Ramadana yana cika, a ɗau azumin Ramadana dole idan watan Sha'ban ya cika 30. In kuma bai yi 30 ba sai an haga wani ganin wata, shine ru'yatul hilali, a ga jinjirin wata. Amma adilai guda biyu suka ce sun ga wata, adilai guda biyu su ce sun ga wata, to wajibi na da azumin Ramadana. Au jama'atin mustafidatin, ko a samu jama'a masu yawa, mutane su hisu 100, bai yiwa su taru su yi ƙarya su 100 gaba ɗaya. To wajibi ne a ɗauki mi? A ɗauki azumin Ramadana. Jama'a muna ganewa? To amma mutum ya ce muna ga wata can an gani, duk garin a ce ina na taho mu ta gwada mai ce a ban zuwa, in ba ku da gani na ba shikenan. To amma akwai fiqhun malikiya da suke cewa cikin lawali, idan an ce an ga wata an ka kore ganinka, ba a yarda da ganinka ba, to kai in kana tabbas ka ga wata, kai wajibi ne ka ɗau azumi. Sannan wajibi ne duk wanda ke jin magana ka cikin iyalanka su ɗau azumi, domin ganinka shi a matsayin jagoran da za ka yi musu ranar tashin alkiyama. Ko ba haka ba? Inda matsala take ba ya kiran kowa ka ce su kowa ya ɗau azumi, ka buga waya, to a ɗau azumi fa na ga wata, a'a ba a haka nan. Amma dai kai da ka gani wajibi ne kai mi ka ɗau azumi, iyalinka wajibi ne su yi mi su ɗau azumi. Jama'a muna ganewa? Allah ya sauka. رواه أحمد وأبو داود وهذا لفظه وإسناده صحيح. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah tabbata gare sa baya sabko ranar sallah karama hatta ya akula tamratin, har sai ya ci yan dabino. Dabino manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in na sallah karama zai na sallar idi sai ya ci dabinai. Ba dole ba ne in za kana sallar idi a ce dabino zaka ci. A'a, wani abu dai an mahallu shahid, dabino sunna ne ci ne a ranar idi, kana da lada. Amma dai in dabino bai riƙe ma ciki, ulsa gare ka, ka shinki tuwo da hura, ya halatta ka dace malmalan nan da tsafi ta fi sabilillahi, ka bulbula ruwa hura ka ta idi. Ga sallah mene ne? Sallah karama. Misa aka so ga sallah karama mutane sai idi saboda sun rame ga azumi, sun zuke ga azumi, to ana son su tai da kuba kuba, suna ambaton Allah, suna askar. In kuma baka samu abinci ba sai ka ci mi, sai ka ci yan dabinai. Sunna ne gaba ɗaya zaka ci dabinan nan gaba ɗaya wutiri, ko kwara uku ko kwara biyar ko kwara bakwai ko kwara tara, wutiri shi aka ci a sunna, wutiri mara. An gane ko? Shine sawa suka ce in mutum ya kawo ma abinci haramun naka yi shi loma, haramun na tsokokin da ya sa ga miya ka haɗa biyu biyu, kai na mai katon tahin hannu don ɗaya baka da imani, ka saba ma Allah wallahi. Amma shi mai abincin an ba shi dama duk da ga dama ya ci, don shi ya sarrafo shi, ya ga dama ya ɗau tsoka huɗu ya haɗi ya hambuɗa, kai ka bi mashi daga ɗaya bismillah ɗan raini hankali. To kaga a wannan kenan. To amma idan ya gayyace ka, har wani ya kai ƙara wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, awa wannan magana na ya mai bismillah, ya mai bismillah ya hini ci. Sannan loma biyu ya kaɗi ba ya haɗa loma biyu gaba ɗaya, lukumataini loma biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yaushe kun ka fara? Sai ce ya Rasulullahi, ni na yi loma kaza. Lomomin da ya hudi sai suka yi yawa, ya haɗu loma ta kai 10. Sai ce haka yi loma 10 ba ka goshi ba. Jama'a mu sassauta abubuwa. A ko ba ce ma ka sassauta ba yanzu, ba dole ka sassauta ba, don ana cikin tunumuliya, tunumuliya take ko. Allah kawo mana sauƙi. An gane ko? Ana babu labarin wani ya te ya kasa harawa, Yayi ta jira har kusan magariba babu wanda ya ce sayan harawan nan. Ya naɗe ta ne, ya aje ta nan su to inda aka ajewa. Ya ɗauko ɗan buhu ne can gida ba a yi abinci ba. Yana ta yana ɗumumuwa. Ko da ya biyo ko ta kwarkwada yana shigowa sai cimma da ciya. Kun san da kawai ko wai abinci duk haɗa aka yi a tawon ya kawo mulmulaci duk a haɗu a zuba ga katon tire a sha a ci. Kawai sai wanke hannu ne kawai ya ce jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya datsa. Sai ya ce kai wa ka sani? Sai ce to to wa ka sani, wa ya ce ka kai? Ya ce to gashi shi ni sani, na rantse da Allah na san shi. An ce ayahi mai jama'a, kuma ai gaskiya ne ko? Ko bai san kowa ba ya san to. To haramun na kuma in mutum ya zo cin abincin ka ka hana. Wani ɗana ya taɓa yi haka nan, na ce ba abinci na saye na ni, to sai ne mai bismillah, ina bismillah yana a'a bismillah kawo, ina bismillah yana kawo bismillah. Ah, ni ina mai bismillah shi shina in ci gaba da nan maza kawai sai wanke hannu. La ilaha illallah muhammadu rasul. Sai da ni kuka don ya kwashe amin. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam har sun yake a ci abincinsa. Sahabbai guda shida ka ɗauka kula gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a hito waje. Sahabbai sittatu nafar, mutum shidda. Kaga Annabi karimi ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan abinci da ake ci, darakta na ahidda tire an bayi ne, kowa sun koma kamar ɗayan indomi, kowa ya tsara albashi. Kai alaji akwai ruwa yanzu, muganci ya muna yawa alaji. Da wallahi mala haka ake a yadda abin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da amul ithnaini ya kafi arba'a, abincin mutum biyu ya ishi mutum huɗu, da amul arba'a ya kafi thamaniya, abincin mutum huɗu ya ishi mutum takwas. Duk lokacin da kun kawo kula huɗu na abinci, ku takwas ku kewaye, in ji manzo Allah, za ku ci ku koshi kuma ya ishi ku. In ba ina wa a raga ma almajiri su doka su ma su tai su yi zaza hako su ci. Amma duk wannan abin an bashi. Kuma nan na za a gane sumunta ba a ga wane ba, kuma nan na za a gane wani bai abinci ba, nan na za a sai a tai a auna mai abinci a kai mai, nan na za a kaza, duk da wallahi malam duk abubuwan sun lalace yanzu. Shi sai ga abubuwan sai a hankali, duk ana yawan ɗayan indomi ya lalace. Allah ya sauka. وعن أبي بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر. منذ صلى الله عليه وسلم بايا فتارة صلى كرما. اوكي mun ƙara wancan ba ko? La ya gadu yawmal fitr, baya sabko ranar sallah karama hatta ya akula tamaratin, har sai ya ci yan dabinai. Akhrajahu al-Buhari, Buhari ya rawaito shi. Wa fi riwayati mu'allaqa, a wata riwaya mu'allaqa, wata riwaya ta an mu'allaqa. Hadisi mu'allaq shine hadisin da zaka shahi malami guda ka wadi malamin malamin ka. Shi hadisi mu'allaq ma awwala isnadihi mu'alliqu walau ila akhirihi yu'alliqu. Can cikin alfiya ta Imam Suyuti, ma awwala isnadihi, abin da an ka shahi isnadi ne to mu'allaq shine hadisi mu'allaq. A shahi malami guda a wadi malamin malamin ka. Walau ila akhirihi mu'alliq, ko da hadisin an shahi ƙarshe ne, an ka shahi malamin ka, an ka shahi malamin malamin ka, an kai hadisi har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya zama hadisi mu'allaq. To malamai suka ce shi ko hadisi mu'allaq sika biyu ne, akwai sigatul jazmi, akwai sigatul tamrini. Sigatul jazmi kai tsaye a ce qala rasulullahi, tabi iya ce qala rasulullahi, to akwai matsala. Amma sigatul tamrini shakka, kila a ce hokiya an hikayo, ruwaya an rawaito, kila an ce, to wannan shi aka ce masigatul mi, shi aka ce masigatul tamrini. To amma in Imam Buhari ya zo da shi cikin Sahih Buhari, to malamai suka ce babu hadisi ne ingantacce. Amma in zo da shi cikin wasu littattafai waɗanda ba Buhari ba, to dole sai an yi mi, dole sai an bincika a ga lalle gaskiya ne wannan hadisi ya inganta ko hadisin bai inganta ba. Jama'a ana ganewa ko? Ana ganewa? To ya zo da wannan ruwaya mu'allaka, hadisi mu'allaq. An gane ko? Salaha Ahmad, Imam Ahmad ya sadar da hadisi zuwa ga Annabi, ya akuluhunna afrada, manzo Allah yana cin dabinon nan kwara kwara, in zai na sallar Idi zai ci dabinon nan kwara kwara, ba a hada guda biyu. An gane ko? Ba a hada menene guda biyu. Wa an Ibn Buraida an Abi radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yakhruju yawm al-fitr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya fita ranar sallah karama hatta ya dama, har sai ya ci abinci. Yanzu mun gane abincin da yake ci in zai sallah Idi ko? Wani abinci ne yake ci? Shine dabino yake ci. Wala ya dama, kuma baya cin abincin yawmul adha, ranar layya, hatta yusalli, har sai yayi mi, har sai yayi sallah. Ranar sallah, ranar layya ba zai ci abinci ba har sai yayi sallah Idi ya dawo. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sa'u Ibn Hibban. Wa an Ummu Adiya radiyallahu anha qalat umirna, an umurce mu, an nukhrijal awatika, mu fitar da matan da suka kusanci balaga, su ne awatik. An gane ko? Awatik, matan da suka kusanci balaga, ma'ana sun dan tasa, su ne awatik. Manzo Allah yana umurta a fitar da su zuwa sallar Idi.
An gane ko? Wal huyyadi, da masu haila, fil idaini, ga sallar idi guda biyu. Ya shahaduna alkhaira wa da'awatal muslimina, matan su shaidi alkhairi da kuma addu'o'in musulmi. Wa ya atazila al-huyyadul musalla, amma mata masu haila su nisanci inda ake sallah, sai su ware wani wuri, ɗayan ƙara sallah aka yi huɗu ba su shaidi alkhairi, su shaidi addu'ar musulmi. Ashe mata na zuwa sallar idi. Don haka ba daidai ba ne ka ƙunshi matarka ta tuƙa ma tuwon idi, kai kana ta masallacin idi babu iyalinka. Wannan ba daidai ba ne. Don haka wajibi ne sallar idi duk a gayyato kowa. In ji Ummu Adiya Nusaybal Ansariya, manzon Allah ya umarce su su fitar da matan aure da wanda suka kusanci balaga da zawarin ne, akwai ruwa da zawatul khudur da sauran matan kulle, duk su fito a ta idi. Amma kuskure wai sai a ga cikin gari mace ba ta zuwa idi sai ta kare redo, tana tuka tuwo tana bai sallar redo. Kaga ba daidai ba ne. Idi ya kamata a tai don a shaidi alkhairi, a shaidi addu'a musu. Ko da ko baki da tsarki kina haila to ki tahi, amma dai ku nisanci inda ake sallah, kowa da wurin zama daban-daban. Jama'a muna gane? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar wa Umar. Manzo Allah na tsira da amincin Allah tabbata gare sa ya kasance da Abubakar da Umar yusalluna al-idaini, suna sallar idi guda biyu, karama da babba, qabla al-huduba, gabanin ayi huduba. Sai an yi sallar idi an kare ake mi ake huduba. Kuma sauraren huduban nan rukuni ne cikin rukunin idi. Kada da an zo an kare sallah za a yin huduba ka tsere, ba daidai ba ne wannan. Sai cikin abin ga gari ko an ga an sallah sai ga mutum ya nade kafa ya sheka da gudu kamar wanda zai na wani gari, ba daidai ba ne. A tsaya sai an saurari huɗu ta farko da huɗu ta biyu. Kuma masallatai mu na ahli suna za ka ga sai a yi huɗu ba ta larabci, sai a zo a yi ta Hausa don a fassara ma ka dan karo da wani ilimin da ka tahi ka samu domin me ka gyara yanayinka, don ana huɗu ba akan yanayin da mutane suke sun kai ne a cikin wannan lokaci. An gane ko? Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam salla yawmal idi. Manzon Allah na tsira da amincin Allah tabbata gare sa yayi sallah ranar idi, raka'a ta ne, raka'a biyu. Lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma, bai sallah gabanin su ba, bai sallah bayan su ba. Akhrajahu sab'a. Ba a sallah gabanin idi, ba a sallah bayan idi. Sai an zo idi ba a nafila, sallah kawai askar ɗaya da kama yi halli mai zo. Wa anhu radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam sallal ida, manzo Allah ya sallar idi bila azanin wala iqama, babu kiran sallah babu iqama, tasuwa ɗaya za a yi. Raka'a ta farko kabbara nawa kai? Eh, bakwai. Raka'a ta biyu kabbara shidda, banda ta harama ko hadda ta harama? Hadda ta harama. Akhrajahu Abu Dawud wa asluhu fil Buhari, asalin hadisi yana cikin Sahih Buhari. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna, ka shafe kuskure nan a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.